Akwai, amma idan ka shirya.
Ni ko na shirya, tunda bana da wani lokaci a duniyar nan wanda ba naki ba.
To shi kenan, in kana so in faɗa, ka ɗan karkaɗe kunnenka.
Kunnuwa na sun riga da sun daɗe da karkaɗuwa, saboda dukkanin wani zance da dukkanin komai da ba naki ba a gare ni, to shirme ne.
To shi kenan, na gode haka.
Na ce ba?
Sai ka faɗa, ina saurara.
Saka idanuwanki cikin nawa. Me kike gani? Kin san me?
Sai ka faɗa.
Kalle ni. Tsawon minti 30 kafin na ce komai. Kin san ta idanuwa akan iya ba da saƙo a zukata ta yanda ma ya fi wani furucin da baki. To shi yasa na nemi alfarma wannan minti 30 ɗin don ki gane hakan.
To shi kenan, na gode.
Ok, to na gode, an jima za mu. Kai. Saboda Allah, za ka sake ji abin ya haƙuri. Daga zuwa kuma kin kalle ni kuma sai ke tsaki. Dan Allah ki dakata ki ji abin da na zo miki da shi. Haba.
Me zan saurara a gurinka?
Dan Allah ki yi
Me zan saurara a gurinka? Da Allah malam, ka rufe min baki kawai.
Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, dan Allah, dan Allah ki taimaka min. Ki amshi
Ka ga malami, hakan ya isa kawai, ka ƙyale ni, ba na son hayaniya.
Ki amshi soyayya ta.
Ba na son ka, na gaya ma ba na son ka, wannan wani irin naci ne?
Kwana biyu jin na buna so su ki na lalace a kan ki wallahi. Ni fa idan ban same ki ba, tsakanin Allah zan shiga wani yanayi.
Kaya a banza, tunda na ce ba na son ka, ba na son ka, ka ki saurara na.
In dai wuce ke wallahi shikenan zan shiga yanayi. Zan faɗa wani yanayi da ba a taɓa tunani ba. Ki yi haƙuri.
Ba dai ni ba Zainab, sai dai wata. Ni na wuce in tsaya in saurare ka.
Yi haƙuri.
Don haka ka je can ka rabu da ni. Wallahi ka kiyaye ni, daga yau kar ka sake zuwa ƙofar gidan mu a kira ni. Na gaya ma ka fita daga harka na fa.
Na gaya miki zan auka wani yanayi, zan auka wani hali. Dan baki babu wanda nake kallo in ji daɗi, dan Allah ki taimaka mu.
Wallahi kanka ake ji, na faɗa ba na son ka malam, ana so dole ne?
Kuma kwana biyu na abokina sai da ya ce kan na zo, nace duk ban san inda za a dace ba. Dan Allah ki haƙuri. Wa alaikum salam. Sannu baba.
Na'am baba.
Sannu.
Ya na gan ku a haka?
Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya lau.
Gida ya yara?
Lafiya, ka ce kai ma ka abin nan.
Wallahi baba na zo.
To, Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Yawa baba. Yawa baba. Ga wannan.
Ai haka?
Ya Allah.
A'a kai.
Allah ka yawa baba.
Gobe ma ka dawo.
To baba, shikenan. Na gode.
Wallahi an yi a banza. An yi a banza wallahi.
Haƙuri, kin ma je abin da baba ya ce, ya ce zai gobe in dawo.
To sai ina ruwana, sai me?
Ni na san ai shi ne aure, ba san uba ba ko uwa. Ki taimaka ki ce kina sona ji na rana ɗaya ma zan ji daɗi, amma ni yanzu ba na cikin wani hankali.
Wallahi wallahi in 100,000 zaka bashi kaya a banza. Me ya dame ni kaya a banza tunda ba son ka nake yi.
Yi haƙuri dan Allah, yi haƙuri, dan banki ne sai mu.
Mutumina.
Gida.
Ya gari, ya aika?
Ina lafiya lau wallahi.
Daga ina?
Wallahi da kai yarinyar nan nake, Zainab.
Ai yanzu ka leka kenan.
Wallahi na leka, amma ni har yanzu ban samu wani promotion ba wallahi. Yarinyar ta ƙi ni, na rasa me yasa, kamar aljanu take da shi ne. Ko ana hure mata kunni ne a ida, ni ban sani ba.
Yanzu duk kuɗinka amma wai take ma wannan wulakancin?
Kai dai ka bari.
Wai yanzu duk kuɗinka mutumina take ma wannan wulakancin? Mai gaskiya ya kamata ka nuna mata cewa fa ba kamar ka a garin nan.
Sai abokina, kuma ka san mai baban tafi ko babban mutum ne, amma kwaɗayayye ne, akwai son kuɗin tsiya. Wallahi akwai son kuɗi babanta. Kaga ma saboda ba sona take ba ma, ba mata maganan ma kuɗi ko anko ko za ta yi ta sai kayan kwalliya, ba mata mun wallahi wannan magana. Ka ji ba?
Alhamdulillah, tunda Allah ya sa babanta mayan kuɗi ne, an gama matsala. Ka nuna mishi kawai 'ya'yan banki, ka nuna mai cewa fa kai ne a gaba.
Ka san wani abu, 'ya'yan banki ba sa aiki ba. In dai son ya, in dai uwa ba ta so ko ya ba ta so ko.
Ai kada ka dawo mutumina, in dai baban nata ka siye shi, an gama matsala. Komai ma zai zo da sauƙi ne nan gaba.
Ba matsala, zan ATM ma gaba ɗaya na ka cokan nan ɗauka duk abin da ya kamata kawai zai dinga cire.
A gaskiya ka nuna mashi kuɗi ya ƙara ba abu.
Ka bari kyautan gida ma zan mai kwanan nan.
Gaskiya ya kamata mu ma za mu ci gaba da.
To shikenan, bari in je dan wallahi ka san muna tattaunawa a kamfani yau.
Eh, a duba mu ma. Ok, to yayi.
Akwai za mu je nan China, za mu yi wani taro.
To a sa da lafiya.
To amin amin, za mu je.
Allah ya taimaka.
Yawa, na gode.
Da.
Ah, ka san ita rayuwa.
Assalamu alaikum.
In aka ce Allah ya baka mai, Allah ya kawo maka mai baka.
Bismillah. Ina sallama ba ka amsa ba, kana tunanin rayuwar duniya.
Irin kuɗi nake ga maka.
Me ya faru kenan? Na san ka bari samu kuɗi.
Yarinya Yarinya abin arziki ya samu.
Wace yarinya kenan?
Ah, au Zainab mana.
Yarinyar gurin kai kike so ka gaya mu?
Yarinya ya tara samari take, amma na tantance ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Waye da waye ya zo?
To akwai wani ana ce mai Safiyanu. Shi ma ya zo. Safiyanu ba?
Da kuɗi ko babu?
To ba ni ban taɓa ganin shi ma sai a jiya.
Allah rabu da shi. Sai kuma wa?
Sai kuma akwai yaron nan wanda ake labari.
Wane ke?
Shamsi mai POS.
A kana so ka gaya ma Alhaji Shamsi kenan?
Alhaji Shamsi mai POS.
Shi ne zo wajen yarinyar naka?
Ya zo dan aje ma ba karamar kyauta yi mun ba.
Dan girma Allah.
Kwarai ma kuwa.
Amma baka ja ni mun je ba?
Ah. To kai wani zuwa zamu yi, ni ma a gida aka samu.
A to ai kai kuma muna tare da kai kuma sai
Ai kai sai dai ka gwada da hankali abin da muka samu maka yaga a gurin shi. Kaga kai ma haɗin nan ga maka wani abu.
To amma ya aka yarinyar tana so kuma?
To yarinya dai na matsa ta, na matsa ta, taki. Ta nuna ba ta so. To ni ko saboda wannan kuɗin Alhaji Shamsi mai POS.
Wannan yarinya tsiya kawai take so ta janyo mana.
To kuma gashi arziki ya zo a gida.
Ai shi ne tana so ta kura mana?
To Alhaji Shamsi mai POS. Mai sai da kusa da siminti.
Na riga na gane shi, ai ba ya kai dogon bayani.
To wannan bawan Allah ba ƙaramin kuɗi yake da su ba.
A gaskiya.
To saboda haka wayannan kuɗi za mu yi ƙoƙari mu ci abin da muka ci a jiki.
A sai fa mun ci.
Yauwa. Yarinya ko tana so ko ba ta so.
Ko tana so ko ba ta so.
Za mu yi bakin ƙoƙarin mu.
Za mu yi bakin ƙoƙari saboda mene?
To musamman a jihu hannu, ka san mutum ne mai hannun kyauta.
Ka san menene?
Eh.
Yanzu abin da za a yi.
Eh.
Daga nan mu tashi mu je ta shagon nashi ma.
Ah.
Yauwa.
Ya za a yi mu muna surukai mu je? Ai sai a biyo mu ai. Ai sai dai a biyo mu.
Ba gane bane, ba gane. Ai mu nuna mu yarinyar tana so. In ba da haka ba
To yanzu tunda haka ne kai ne wakili na, ni kan lallai ina jin kunya tunda yana bani wani abu.
Ya za ka
Kai ne ya kamata tun da ma da
Ya bani 20,000, 3,000 zan baka. Yana ban 20,000.
To ita yarinyar kai ka haife ta ko ni na haife ta?
A to dan kai ai tare muka haifa ai.
Yanzu to yanzu kai in ba wayo za ka yi mun ba. Ni in haifi yarinya kuma sannan in nuna maka ga yanda abin yake kuma ka ce za ka kawo wata dabara daban.
Ai ni abin da na duba yadda ka haifa ai ƴata ne.
To ka bari sai Maryama ta girma tukuna, ita ce wacce ka haifa.
Wani ai ka san me, ita ma sun fara zuwa ai. Kwanan nan za mu tantance.
Kar ka ce mun sa Abdurrahu sun fara zuwa.
Sun fara. Sun rannan na zo wucewa kawai na gan shi. To amma kuma matsalan matsiyaci ne.
Tunda yar matsiyata ne, kaga ba dole matsiyaci shi ma ya zo ba?
Abu yanzu ni kake ga mana.
To yanzu in ba haka ba yarinya, ni yanzu yarinya wannan Zainab ta samu masoyi, kuma masoyin nan mai arziki ne.
To ni ƴata ma da tafi ƴarka kyau kana maganan ka.
To kyau ba kuɗi aikin banza ne.
A'a, akwai kuɗi.
Ai kyau ba kuɗi aikin banza ne.
Ba magana nan Shamsi kake ba. To in ba za ka je ba ni can zan je. Na ba shi ƴata in ba za ka ba shi taka ba.
A haka za ka mun?
A to tunda ba za ka je ba na ce ka zo mu je kaki. Mu sai in ba shi tawa.
To ai shi so ba kyau yake so ba.
A'a a'a.
So a zuciya ne.
Amma akwai kyau din, akwai kyau din.
So a zuciya ne.
To a zuciya tunda ta ce ba ta son shi.
Bata ce ba fa.
A ta ce.
Kai ne ka ce.
Kai ka gaya mini.
A'a.
Ta ce ba ta son shi.
A'a.
Da haka zan je in gaya mini cewa yarinya A'a.
To ba ta son shi yana son ta, za a kenan.
To ai
Idan kuma an je komai kyanta in ya je ba dole ba ne shi ya ce yana son A'a.
ka san me yanzu nake so ka gane? Kawai yanzu mu shirya.
Eh.
Kawai mu zo wajen shi. Ka ga dai yanzu gashi.
To.
Rana ta yi. Magana ta ce fa nan gida. Kana komawa gida suka yi maza su fara cewa kuɗin abinci.
Rana ta yi. Kuɗin abincin rana.
Kaga ko ya kamata mu je.
To ka san kuɗin da Alhaji Shamsi mai POS ya ban. Wata kan har yanzu kuɗin nan ba su gama karewa ba.
Aka ƙyale shi.
Ba ka ga yanzu ne warkace warkace mena nake ba.
Ba da yarinyan ba ta san shi ba.
Ba ta san shi amma ko kuma yana kawo kuɗi.
Ka san me za mu ce mushi? Za mu gaya mushi cewa ya yi haƙuri. Ai sai da haka. In ba haka ai ba za a abin nan ba.
To ai ni yanzu nan ai an dan gidan laban shi kenan.
To ka gane?
Shi yasa nake son tafiya da kai saboda kai din ma mutum ne wanda yake an kawo magana.
Abawa. Habawa, Na raba ka.
In dai magana ce ta kuɗi. Kana da shishigi.
In dai da kuɗi
Kwarai ma kuwa.
Za mu shiga.
Na san dan na tukunya miyan kama ina ganin zan iya ɗaukar nauyi tunda gaskiya muna samun kuɗi.
Za mu ɗauki nauyi kai.
Wannan katafaren shago nashi. Wannan katafaren shago nashi.
Ɗazu ma kuwa na zo wucewa.
Eh.
Daga an sauke tirela a gurin.
Shi yasa nake gaya maka.
Ka tashi mu je kawai.
Ai sai mun matse shi tas.
Kwarai ma kuwa, tashi mu je kawai.
Kwarai ma kuwa.
Yawwa.
Ban gane ba. Hanya kuma ke ce Zainab? My sweetheart. Me haka? Ba ki san wanda kika zo ba ne? Da fa ke nake magana. Kina so ki fasa min zuciya. Na yake nake zaton dai duk irin bacin nan da yake ciki gani na zai sa ki samu sukuni a zuciyar.
Wai kai ka san me yake faruwa ne?
Sai ki faɗa.
Akwai wani ne yana nan dama ya daɗe da takura mun wallahi. Ya takura mun, kullum yana zuwa ƙofar gidanmu ne wai yana so na, ni kuma wallahi ba na son ya, kai nake so. Babanmu ya takura wai sai na aure shi. Jiya ma nan ya zo ƙofar gidanmu ya bai baba ma dan abin da bai taka kara ya karya ba, wai har da ce mai an gode, gobe ma ka dawo. Har sai da ya dake ni fa wai akan shi.
Ai ko in dai dan wannan ne, bai kamata ki tashi hankalin ki ba. Saboda in dai kin san kina suna kuma ni ma ina son ki. Bai kamata ki tashi hankalin ki ba. Saboda kin san duk rintsi duk wuya. Insha Allah babu abin da zai raba mu.
Ba dole in tayi hankali na ba, ana nema a yi min auren dole, ni kwa ga ka wanda nake so.
To ake ke riga da kin sani ba zan taɓa bari ba a ce wai na rasa ki a rayuwata. In na rasa ki, da me zan rayu? Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Dan Allah yaya, ka taimaka ka cece ni ka a yi min auren dole, dan Allah yaya.
Ai ba sai kin bani haƙuri ba. Babu godiya ma a tsakanin mu. Ki ɗauka cewar kamar wannan aure a tsakanin mu an riga da an yi shi. Babu wani ma'alu, ki kwantar da hankali. Ko ki murmushi mana.
Abin da ka so ba kayan zaton akwai wanda ya fi shi. Gida ke kike sani dariya.
Sai idan za ka yi aure, to ka roki Allah, Allah ya baka mata ta gari. To a nan ne za ka yi ta haifan yara na gari.
Alhamdulillah.
Sai ka ƙarshe ko ka haifi malami ko malama.
Ba gashi.
Ko kuma ka haifi yarinya mai farin jini.
Alhamdulillah.
Wanda Allah zai sa ta kawo maka arziki.
Yanzu nawa suke yawo akan nan?
To kaga yanzu gashi da yake Allah da ikonsa.
Yanzu dai
sai Allah ya bani yarinya mai farin jini.
Yawa, to yanzu ba wannan ba.
Eh.
Kana ji ko?
Eh.
To ainihin na fahimci yaron nan yana wahala ba kan kai, yana wahala sosai.
Yana wahala.
To ka san me?
Eh.
Gaskiya ka san yarinyar nan.
To ni dai yarinya tunda na gani ina samun kuɗi to a gurin Alhaji Shamsi.
Ga ni kaka.
Eh.
Ni ne madaurin auren yarinya. Ko ba haka ba ne?
A ƙara tambayar.
Kira mana ita mu zauna da ita mu tambaye ta.
Zainab, yanzu haka tana nan tana ta matsa matsan waya. Zainab!
Na'am baba.
Ba sai kira ake yi kira kin je kira ta matsa matsan waya.
Lafiya kalau yan mu. Kai, ce Zainab da ta girma haka.
A'a. To ba shi sa nake gaya maka ba.
Hanya a hanya na yarinyar nan zan gane ta kuwa.
To amma kuma ai ka fara cin kuɗin da samarin da suke kawo.
Ka yarinyar na ƴar albarka.
To kuma gashi ka daɗe ba gane.
Zainaba.
Na'am, ina wuni.
Lafiya kalau.
Yawwa.
Ya gajiya?
To wannan babanki ne na Kano shine ya zo.
Kware ma kuwa. Kin ga na gari ko?
Oh, kawo ban gane ka ba ai.
Allah sai ani ne ma dan huɗu.
Kin gan shi nan ko bayan ba ni shi zai zama shi ne
Ni ne madaurin auren ki.
Don ko da a ce ba na raye, wannan zai iya komai.
Insha Allah. Wannan mun sha gwagwarmayar rayuwa da wannan.
Ka Wannan
Allah sarki.
Tare muka faɗi muka tashi muka yi.
haka yake. Kwarai kuwa.
Zainab, abin da ya sa muka kira ki, ko in ce ni na sa wannan abokin nawa ya kira ki.
Na'am.
Ya kira ki ne ba don kan komai ba, ina so in yi miki tambaya da Allah. Wato.
Akwai samari da suke zuwa gurin ki da yawa. Ko?
Eh, haka ne.
Haka ne ko?
Haka ne.
To sai ya kasance na tambaye shi cewa su waye da waye suke zuwa. Sai yake gaya min cewa sauran kawai suna zuwa ne, ba wasu masu ƙarfi ba ne.
Haka ne.
Amma mene, ina so ki gane wani abu a rayuwa. Soyayya ita soyayya ne tabbas, amma kuma wanda zai ci da kai, shayar da kai, wani abu da kake so yi maka, ya kamata ka so shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ya gaya min wani bawan Allah, Alhaji Shamsu ne POS.
Kaga yar banza, kaga yar banza, za ki ɓata rai ga maganan Alhaji Shamsi mai POS shine za ki ɓata rai?
A kar ka kawo faɗa a ciki.
A'a, ya ba zan yi faɗa ba. Muna ga inda za a ci, za a abin nan a gurin.
Kwarai da wannan duk wannan.
To mu muna neman mata daɗi ne.
amma Muna neman mata wannan To, amma Zainab, akwai wanda kike so ne bayan Alhaji Shamsu?
To, ka gani?
Eh, akwai wanda nake so.
Waye shi wannan yaro? Safiyana ina yake?
Eh, can wata unguwa ana ce mata unguwar Rimi.
Allah sarkin sarauta. To amma yanzu in tambaye ki, idan kika ce mishi ya turo, zai turo?
Eh, ba matsala, zai turo.
Yaron da bai da komai.
Ba shi da komai.
Bai da komai.
A maganar aure babu kuma ke.
A'a baba, haka
Ga yaron da bai da komai.
Eh.
Hatta rigan jikin shi ita kenan nake ganin shi ita kullum ya zo gurin ta.
A kar ka ka daina cika wannan abu.
A'a.
Zuto shi Sufiyanu, kin yarda dai cewa za ki aure shi?
Eh.
Ko?
Eh.
To amma shi Alhaji Shamsu me zai sa ba za ki aure shi ba? Me dalilin da ya sa bai miki ba?
Saboda gaskiya ni bai kwanta min ba.
Bai kwanta miki a rai ba. To kin san menene? Ni ma ina ɗaya daga cikin wanda idan yarinya tana son abu, nakan zaɓa mata idan na ga ta biyo hanyar daidai. To abin da nake so, kin ga dai Alhaji Shamsu ya yi ma babanki hidima da dama. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Dan me ba za ki nuna miki soyayya ta ɗan
Hatta kwanan gidan nan. Hatta kwanan gidan nan shi ya buga mana.
Shi ne?
Da ba a sauran muke ba?
Ƙwarai ma.
A'a.
Daga gida ya canza ba.
To gida ya canja.
To yanzu ka gane, a bar wannan magana. Zainab dai tunda ta ce mana ga da take so, ki ce mishi ya turo.
To shi kenan.
Kin gane ko?
Allah na gane.
Ya turo iyayensa su zo su same ni.
To in Allah ya
Yawwa, idan kuma gaskiya aka samu aka san haka, to za mu miki aure duk wanda muke so.
Na shiga uku.
Ai ko shiga 10 zaki ba uku ba, ki ma shiga 100. Za ni mata aure da wannan
Yar banza, yar banzan yarinya.
Tashi ki tafi.
Abin da ake so da ke ba shi kike so ba? Eh? Yaron nan Allah ya mai arziki.
A Allah ya ƙwarai da gaske.
Yaron nan Allah ya mai arziki.
To kai.
To ko kai kanka kuɗin da na turo ma haka zo garin daga Kano.
A gaskiya.
Ba cewa kai ba ka da kuɗi ba?
A gaskiya kam.
To da na ko irin kuɗin Alhaji Shamsi ne yasa ne a na turo ma kuma gashi ka zo gari.
Ai ka san
A ce yarinya za ta watsa mana ƙasa ido.
Kyale kawai, ba matsala. Ai insha Allah za mu Za mu sai
To ba zai yiwu ba. Kai ne cikakken uban da kai ƙoƙari duk halin da ake cike koyi ka shawo kanta a samu a abin Yaron nan ba da komai.
Duk yadda zan yi za a yi.
Ga mai arziki.
Kwanci na ɗaukar kuɗi a bashi, ga yarinya ba ta so. Ko ya kamata in karatun nan ma ne na ba da kuɗi duk akan yarinya nan jibi shagon nan. Duk ya biya gama lalacewa. Kai malam, mu tsaya mai makan faɗa, idan mace ta ba ta son ka to ba ta son ka. San iyaye ba so ba ne. Wa alaikum salam. Ah, yalla wai. Ka shigo? Ko ka waje ka zauna lafiya lau wallahi. Lafiya lau. Wallahi na alhamdulillah, na zauna ina ta son batu ni kadai. Shago ya lalace akan yarinyar nan yake.
Mota za ka hau?
Duka wallahi gaba ɗaya abu ya ci tura ya ci ya ci ya ci ya ci ya ga baban da mayan kuɗi. Da an dan bashi na abun duniya kawai sai an shi riƙe. Na rasa me yake damun shi. Ha ba. Ni kuma yarinya ta ce ba ta so. To idan ba ta so ko a kai ni na ma hakura ma dai da yarinyar nan ma dai kawai.
Assalamu alaikum.
Gaba ɗaya kai a hakura da ita. Na ma dai hakura da ita ma dai kawai.
A kai ka san shi irin wannan sabon ba haƙuri ya kamata ka.
Ya kamata ya samu shawara.
Gaskiya da kyau a ce idan ka je ka tsaya ka natsu ka san me ya kamata ka yi.
Ta ma fi in ba ta fito ta gane ta kasan ta kashi sai dai kawai ta yi tsaki.
To ka san su mata ya abu a hankali ake bin su. Kuma duk soyayya da aka ce ba za ka yi gwagwarmaya ba, baka jawo masu iya magana sun ce wai ba a samun matsoraci a harkar soyayya ba. Soyayya za ta iya mai da kai jarumi sannan ko ta mai da kai matsoraci. To amma ya kasance cewa ka zama jarumi.
Oh, haka ne.
Ka fahimta?
To amma fa shagon nan ma ko zai ƙara karewa fa na mun yi soyayya da yarinyar nan. Kuma in Allah da ma dai na aure ta.
To ai Alhamdulillah.
In Allah ya yarda. Ita ma ta da hanya madaidaiciya. Wannan da yake zuwa yake ka san matan yanzu suna da wani abu. Kai za ka je ka ce Allah annabi kana son yarinya. Sai ka ta ki amincewa da kai kana so ka aure ta. Amma wanda zai zo daga baya ya ƙaryar shi. Ya ce kaza kaza kaza, ya faɗa ƙaryan bai ya faɗa albarkacin bakin shi kana ce kuma to shi ake so.
Ai ka san tunda abin ya taho da zamani shine abin da ya sa na gaskan ba shi ake so ba, wanda zai karya shi ake so.
Abokina, saboda ina na abun nan ni ko abinci ban ci ba, ka gane, zan tashi in tafi in je in dan ci karya. Ka gane?
Ba matsala.
To sai dai na dawo.
To ka dawo.
Yau.
Ba ƙarasa magana.
To.
Wannan rayuwa kenan.
Abin da ka so ba kayan zaton akwai wanda ya fi shi, tindira ke kike sani dariya. Zuciyata ce take kamuwa da so idan na ganki, gashi waye yanzu ke kin walƙiya. Sai da baki na tabbatar so a zuciya yana da ciwo, gashi nan kin makantar da zuciya. Kyanki ya kai ta ya zan faɗe shi ma ko an furta ya ke kike sa ta zuciya. Fara'a riƙe da kyawun gidanki na tuno ki sai ki mun kin sai ki ta dariya. Nai da shan so cikin zuciyarki ai ya ya bushe ba da za tausaya zo ki bar ruwa.